Asrar, hikma, magza, duk sunan maqsid ne. To maqsid, wasila na da hukuncin maqsid. An gane ko? Idan wasila, wani abun wasila a zatinsa mubahun ne, amma idan ya zama shi ne ba hanyar da za a kai ma wajibi sai ta hanyar shi, to yanzu ya tashi daga wajibi, ai mubah ya koma wajibi. Idan abu haramun ne, to wasila da za a yi kaiwa gare shi, ko da asalinta mubahun ne, ta koma haramun inda an amfani da ita. An gane ko? Idan wasila asalinta haramun ne, amma ga wata gaya ba za a kai ba sai an bi ta wannan wasilar take haramun, to idan wancan gayan wajabcinta ko karfinta ya fi wannan haramci din, to ya zama larura na aikata wannan wasilar sai a kai ga wancan wannan. Amma wannan ya sha babban da hukuncin wanda suke cewa yan duniyan Yahuda da suke cewa meaning end justify the mean, algaya tubarriru wasila. Gaya ka ta halasta maka duk wata wasila zaka je inda kake so ka yi ending, to ta halasta maka duk wani mean da zai kai ka. To ba haka bane. An fahimta? Halas na nan a halas, amma duk lokacin da halas zai kai ga wajibi, halas ya kuma wajibi. Duk lokacin da halas zai kai ga haramun, to wani abun haramun ne. An fahimta? To wani lokaci abu wasila ne na wani gayan, amma ta wata fuskar shi ma gaya ne na wani abu. An gane ko? Gaya ne na wani abu, wasila kuma na wani abu. To wannan akwai amsila sosai a cikin littattafan fuqaha'u, wanda idan kun koma za ku gani. Amma dai wannan bayanin ya ishe ku. Yanzu misali sallah, galibi abubuwan sharɗoɗin sai su zama wasilarta. An gane ku? Kamar alwala sharɗi ne. An gane ku? Sai ta zama wasila. An gane? Tafiya zuwa masallaci wasila ne na zuwa a sallar. An gane? Idan ce kowa ya rubuta min abin da muka yi yau. An gane ko? To ta yaya za ka rubuta? Sai ka sai biro ko ka samu biro, ka samu takarda. To biro, takarda duk sun shiga cikin umarnin. An fahimta? An fahimci baitin? To bari mu ji in kun fahimta. Wasailul umuri kal maqasidi, ha? Wa kun bi hadha al hukmi lizawa, kai hukunci da wannan hukunci da muka yi maka, lizawaid, ga duk abin da ma yake za'id akan haka. Kawai an baka misali ne, kawai ka je ka ta auna. Duk da aka ce maka wannan maqsid ne, to wasila da zai kai gare shi ma ya shiga ciki. Wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'buduna ar-rahmanu. Wasu ci gyaran wannan wajen wannan baitin, sun ce bai kamata wannan wawun din ta shigo ba ta wal ikra. Wal khata'ul ikrahu wan nisyanu, dun baiti ya miƙe. Asqatahu ma'buduna ar-rahmanu. Kuskure, al ikra tilastawa, wan nisyan da mantuwa, ma'budun ar-rahmanu abun bautan mu Allah mai rama, asqatahu ya sarar da shi. Kenan wani asalin sa wani hadisi ne, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wa fi ummati al-khata wa nisyan wa mustakrihu alaihi. To kenan al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam ba sa kuskure kenan? Eh, ba a tilasta su kenan? Ko ba su mantuwa? To me yake nufi to zaka kenan? Kuma an ce asqatahu ma'budun ar-rahman, ma'ana Allah ba zai kama su da laifin abin da suka yi da kuskure ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, Allah kuma ya amsa. An gane ko? Ko abin da aka ikra din su, manzo Allah ya ce ba za a kama ka da wannan laifin ba. Wan nisyan, haka ma idan mutum ya manta ba za a kama shi ba. An fahimta? Laifin da za a kama shi ne aka ɗauki. Amma idan akwai haƙƙin wanda ya ta'allaka da shi, to zai biya in ya manta ko aka tilasta masa ya ɓata ko kuma ya mantuwa. Wanda shi ne baitin gaba da zamu ji. An fahimci wannan? Wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu, wane asqatahu ma'buduna ar-rahmanu. Sai bai ce asqataha ba, kawai sai zamiri ya koma ɗaya daga cikin su kawai. Na yi a larabci asqatahu ma'buduna ar-rahman, lakin but bature zai tsaya ke ne ce but.
Lakin ma'al itlafi yathbutu al-badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz-zalal. Lakin sai dai ma'al itlafi, idan ka batar da dukiyar wani ko kayan wani da kuskure ko da tilastawa, wani ya tilasta sai ka zubar da nonon wani ko ya mamaka maka tafi, wacce sai ka kashe kayan wani, san wancan ko dabban wancan, ko kuma shi ya maka illa, ko ka mance ka ci masa kuɗi baka biya kaya baka biya ba. To duk wannan yasbutul badal, musan yana tabbata zaka biya. An gane ko? Da aka ce rufi an ummati al khata wa nisyan wa sukuriyu, wannan janibin Allah ne aka ɗauke maka laifin, amma akwai haƙƙin wani sai ka biya. An gane ko? Ka ɗan yi miƙa ne, ka ɗan gaja ka haka kawai sai ka ture ma yarinya awara sai kwata. Yanzu awara a cikin kwata ta ciwu? Eh, an tozartar da dukiya da abinci ko ba a tozartar ba? To wani ai laifi ne, tozartar da abinci da dukiya. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na Allah subhanahu wa ta'ala an ida'atul mal, ko haramun ne. An gane? Ka kai laifi kenan, sannan kuma ka bata ma wani kayansa. Kaga abu biyu kenan: ga laifi gurin Allah, ka banzartar da dukiya, sannan kuma ga ka batar da haƙƙin wani. To a nan shari'a Allah cikin tausayi da rangwamansa sai ce to shi nashi ya ɗauke maka, yanzu ba zai rubuta maka zunubin ka ɓannatar da dukiya ba a cikin kwata. Saboda mene? Saboda kuskure kai. Amma ita wannan kuma sai ka je ka biya ta ko ku gyara. An gane ko? Ko ka biya ta kuɗin a wurin ta, ko ta ni ma na yafi, to shikenan. Shine lakin ma'al itlafi yathbutul badal. Lakin ma'al itlafi yathbutul badal, in an ɓatar sai ka biya. An gane ko? Ga wani fallo maka makami, kawai sai ka ɗauki kayan wani ka tare, abin ya raga raga. An gane ko? Wani ikra kenan, dole ya sa ka haka, ka kare kayan kanka da kayansa. An gane ko? To ka ɓata kayan wani, to zunubin ɓatawan Allah ya ɗauke, ba zai rubuta ba, amma dai zaka biya shi. An gane ko? Difa'u shar'i, self defense. An gane ko? An gane? Amma idan ka kai amfani da kayan shi ka kare kanka daga hari, ka ɓata mai, sai ka biya. An gane ko? Lakin ma'al itlafi yathbutu al-badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz-zalal. Sai da at-ta'thim, zunubi na ɓata dukiya ko da ɓata kaya, yantafi anhu, ya kori daga gare shi, yanzu ba a rubuta masa zunubi ba. Wazzalal, haka ma tuntuɓe, zamiya, duk dai laifi ne, ba za a rubuta masa ba. An gane wannan baitin? In an gane, karanta shi muji. Lakin itlafi yathbutu al-badal wa yantafi at-ta'thimu anhu wal badal الزلل. ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. ومن مسائل الأحكام في التبع, daga cikin mas'aloli na hukunce-hukunce, fi taba, wanda shi taba'an yake bi, yasbutu kenan, fi taba yasbutu, in a taba ne ta hanyar bi na, to wannan zai iya tabbata. La idza istaqalla fawqa, amma idan ya istiqlali, ya ci gashin kansa, yake banta shi kadai ya auku, to hukuncin bai tabbatuwa. To wannan ka'idan da ake cewa yathbutu taba'an ma la yathbutu istiqlalan, akwai abin da in taba'an ne yathbutu, amma la yathbutu istiqlalan. Misali, ya kamata a sai cikin dabba? Ya halasta? Dabba cikinta tana ciki, sai ka ce kai cikin kake so ka siya, ya halasta? Ai nassin hadisi ya hana ko? Don ba a san me za ta haifa ba, akwai garar, akwai jahala. An fahimta? To amma kuma in uwa za a siya da ciki ba, to kana ganin ciki ba zai ƙara mata daraja ba kuma? In ba ta da ciki za a yi santa 10,000, inda ciki ba za a yi santa nawa? 12. To kenan biyun yuƙabilu me kenan? Cikin kenan? To amma ya halasta haka.
To yanzu a sai da akuya da ciki, cikin taba'an ga uwar ya halasta, ya mutu. Amma inda istiqlal ne shi kadai cikin bai halasta ba. Shine yathbutu taba'an ma la yathbutu istiqlalan. Wa ya dace wannan? Yathbutu taba'an ma la yathbutu istiqlalan. Shine wa min masailil ahkami fi taba' yathbutu la idha istaqalla waqa waqa. An gane ko? An fahimta? Daga cikin misalai suka ce ba halasta cin tsutsa ko ƙwari haka. Tsutsa kawai istiqlal maka je ka ci tsutsa ba, amma in tana cikin dabino sai ka gatsa ta ka wuce, ka ci kuma ka ci daidai. Kaga taba'an kenan daga dabinon ka cinya. Eh, ko garin kwaki, ƙwarin wake, an gane ko? Kaga aka dafe da su sai ka cinye su tsaf. Daga cikin abin da suke kawo misali, aure, ai saki, sakin aure baya tabbatuwa fa da shaidan mata. In ta ce mijinta ya sake ta, ta ce to ina shaidanki, sai ta kawo mata, ba kar. Ah, ku san wannan shari'a ba? Lalle ku riƙa zuwa karatun fiqh. A nan shi ba karɓar shaidan mace a saki. Ce ai ita ce shaidar ta ya sake ta. Ko su nawa ne ba za a karɓa ba. An gane ko? Amma kuma da mace za ta zo ta ce ai ta shayar da wannan mijin da matarsu, ta shayar da su, sai kuma a karɓi shaidar ta nan. An gane? To duk suna kawo shi ƙarƙashin wannan ƙa'idar. An gane ko? Wai wannan shaidar nata da aka karɓa, an karɓe shi da cewa auren ya ɓaci da wannan shaidar nata taba'an liƙauliha cewa arda'atuha. An gane ko? Arda'atuhu ma. An karɓi abu ne taba'an ga wannan shaidar da aka karɓa haka warware wancan auren nata taba'an ne ba istiqlalan ba. Inda aka ta zo ta ba da shaidar cewa ya sake ta ba za a karɓa ba. Amma kuma ta ce ta shayar da su an raba auren in fasaka. An gane ko? Taba'an liqauliha cewa arda'atuhu ma. Shine wa min masailil akami fi taba yathbutu la idha istaqalla fa waqa. An gane ko? Yathbutu taba'an ma la yathbutu istiqlala. Wal urfu ma'mulun bihi idha warad hukmun min ash-shar'i ash-sharif lam yuhad. Kaga al-urf shine dai al'ada. Al-urf al'ada kenan. Ina ƙara maimaitawa, da yawa daga cikin a tafiya irin ta sunna sai ga mutane ana kyaman urfi ko al'ada, alhali ba haka ba ne. Abin da ake kyama shine al'adar ta ta saba ma shari'a, ta cikin shari'a, ita ce ba ake magana. Amma urf shine abin da aka sani a cikin mutane a al'ada mai kyau. Wannan ka tana da matsayi a shari'a ma. Suna ce al'adatu muhakkama. An gane ko? Shine ne ƙa'ida zan faɗa. Al'ada muhakkama, ana hukuntar da al'ada, ma'ana ana kawo ta ta hukunci. Kun ga galibin urfi da ma'aruf a cikin Qur'ani al'ada fa ake nufi. Wa'mur bil urf wa a'rid anil jahili. Da aka ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'alal mawludi lahu wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ne ma'ruf? To bil ma'ruf abin da aka san shi a al'adance ba shar'an ba. Zaka ji wani a tafsirin su ce ma'ruf shar'an. To a shar'an to nawa kayan haihuwa nawa za ka yi mata kenan? Turmi nawa? A ina aka ce to? An gane ko? To wannan abin da zai hukunci shine al'ada. An fahimta? Kun A nan a misalin na kawo na haihuwa, idan matan mutum ta haihu, to zai mata kiswatuhunna bil ma'arufi, gwargwadon al'adan gurin. Kuma ƙwararrun masana al'adan gurin su ne mata a nan mu. Da sun shigo aka ce ai ga kayan da mijin ya mata ta haihu. Ce Allah sarki, kaga wannan yaro mai wada akwai ƙashin arziki. Ah, ai ya ta more wallahi wacce. To ya yi ma'arufi kenan. Amma kana jin mata sun shigo sun ce to sai ki haƙuri, kin san fa yanayin da ake ba. Sun daga sun juya. Yau da kullun kenan. To bai ba kai ma'arufi ba. To wal urfu, kun ga urfi, al'ada, ma'amulin bihi, ana aiki da shi a ina? Idza warada hukumin min ash-shar'i, idan wani hukunci ya zo daga shari'a, kitabu was sunna ash-sharif, hukunci maɗaukaki na shari'ar musulunci, lam yahud, amma bai iyakance ba. Idan shari'a ta ce kai abu amma ba iyakance maka ga ya za a yi ba, to urfi shi zai zo ya iyakance. Yadda mutane suke iyakance abun a urfin su, to haka ake nufi ma a shari'a. Misali, Allah ya ce madaukakin sarki li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, ko kuma an ɗaura ma miji ciyar da matarsa a shari'a. To sau nawa a rana? Eh? Ko nawa zai riƙa bata? An gane ko? 3 mene? Square mil so uku? To a ina aka ce? Ba wata aya ta ce ka ciyar da matarka sau uku ko hadisi. An gane ko? Urfin ku ne, al'adan ku. Sai ka yi haka shine cewa za ka bata, za ka siyo mata abin breakfast ta dafa muku, shine al'ada. Da rana ma ta dafa muku, da yamma ma ta dafa kuma har da kai. An gane ko? Amma idan ka je al'adar waɗansu, kila idan gari ya waye zai auno gwangwani uku na garin rogo ya bata, shikenan ya ciyar, ba kuma shi ciki da zai ta jiga abinta ya ta ci. A al'adar sa kuma ya ciyar. Wasu kuma al'adar su zai tafi da ita restaurant ne da rana, da daddare su ci, da safe kuma ita za ta je ta kama gaban ta. Shine al'adar su, to ya ciyar. An gane ko? Urfi shi zai haddade abin da za a yi shari'a. Hakanan shari'a ta ce ta halasta ma ƙasar in ka yi tafiya. To kilomita nawa ne in mafi karanci idan mutum zai kasaru? Wani shi ma mun muku urfinku, al'adanku, daga ina ne mafi karanci za a yi cewa matafiyi ne ko ya tafiya? Ya ce ta mafi ƙarancin kilomita kaza. Urfi shi zai iya haddadewa ya iyakance. Haka kayan suna, urfi shi zai haddade abin da za a iya a biya. An gane shi ne. Wal urfu ma'amulun bihi idza warad hukumun min ash-shar'i sharif lam yuhad. معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه. معاجل المحظور ba zai tunan da ake faɗin ƙa'idar nan, man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggawan abu kafin lokacin shi, to sai a yi masa punishment da hana abu abun. Shine mu'ajilul mahzur, wanda ya gaggawan aikata abin da aka hana shi qabla anihi, kafin lokacin yin, qad ba'a, to wannan fa ya dawo bil khusrani, da asara, ma'a hirmani, ta da hana shi wannan abu. Yaro sai kashe babansa, ok, ya kosa ci gado kenan, baban ya tara abubuwa da yawa ko? Kaga shine mu'ajil mahzur kenan. Ya gaggawan qabla awan da yayi haƙuri zai mutu a ran nan din, amma sai ya gaggawa, to ba a bil khusrani ma irmani, yanzu yayi asarar gado. To haka ma wanda aka yi masa wasiya aka ce an mutu a bashi kaza, an gane, a bashi kaza, sai je kashe wanda ce a bashi din, kaga yayi gaggawa, to ukubar shi sai a hana shi abin da yake ma gaggawa. An gane ko?
Ina 400 level ne, Allah ya kyauta masa. Kawai je tafka sata, ya kosa ya ci kenan ko ya gama. Sai a hana shi gama, sai a ce to dawo aji biyu, repeating. An gane ko? Ko kuma a hana shi certificate saboda mene? Yayi gaggawa. Man ista'jala shay'an qabla awanihi, ko ku san kaida bane? Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirman. Ina so in naja a ƙara samun. Man ista'jala shay'an qabla awanihi Uqiba bi hirmani.
عوقب بحرمانه.
Shine a baiti ce mu'ajilul mahdhuri qabla anihi, anihi ay waqti. Mu'ajilul mahdhuri qabla anihi kad ba'a bil khusrani ma hirmanihi. Ya dawo, ba'a ba'u bi ghadabin ko ay raja'u bil khusran. An gane ko? Tare ko mene? Hirman ay alman, an gana masa. Lala kun gane wannan baitun? Saboda Allah kun gane? To kabbiru.
Allahu akbar.
Rabi suka kabbara tun da rabi suka gane. Wa in atat tahrimu fi nafsil amal aw shartihi fadhu fasadin wa khalal. Wannan fa ka'ida ce usuliya. Na mance ban bambance ka'ida usuliya da fiqhiyya a ciki. Akwai ka'idojin su na usuli ne. Wa in atat tahrimu fi nafsil amal, idan haramci abu na haram ya zo a ainihin aiki, au sharɗi ko a sharɗin aikin, to fadu fasadin wa khalal, sai a ce wannan aikin ɓatacce ne, wa khalal, ya samu mene? Khalal, baraka. Ma'ana akwai misali mu ɗauki sallah, sai mutum ya sallah a lokacin da aka hana. An gane? An hana sallah a lokacin da rana ke faɗuwa, shi kuma sai ya sallah. Yanzu kun ga taharim, hani na haramci ya zo fi nafsil amal, wannan sallar ita aka hana. To idan mutum ya yi, sai a ce masa sallarsa fasida, ɓatacce ne, shine fadu fasadin wa khalal, sai a ce wannan sallan ɓatacciya ce. Idan ko sharaɗi abin ya zo ma ya sama, shi ma sai a ce ma abin mene? Yana da khalal. Ka misali, mutum ya sallah ba alwala a kuma lokacinta. Kun ga yanzu khalal ɗin shi a sharaɗi ne na alwala. An fahimta? Ko kuma a ce azumi a ranar da aka hana azumi. An fahimta? To idan aka samu dai khalal a sharaɗi, to shi ma ana ce ma wannan hukuncin fasid, ɓatacce. To nan wal Allah malam ya kawo maka akwai tsakanin malaman Hanafiya da jumhur, suna malaman jumhur ba su bambance tsakanin fasid da batil, duk abu ɗaya ne, illa a wasu matsaloli musamman a Hanabila, ina ganin ko aikin hajji ne da wani abu haka. Amma su Hanabila a Shafi'iyya, Hanafiya kai, suna bambance tsakanin fasid da batil a abu. Abin duk hannun yake koma ma haƙiƙanin abin zatinsa, shi za su ce maka batil. Amma in zai koma ma wani sababi ne, wani abu khariji wajen abin, to ba su ce maka fasid ba, sai su ce maka mene? Batil. An gane ko? Yanzu da mutum zai ciniki lokacin da ake kiran sallar Juma'a, to wani su ba su ce maka batil ba, sai su ce maka fasid. An gane ko? Domin za ta ciniki ba shi bane halal, saboda wani dalili ne a waje. An gane ko? Ka mutum mai auren muhallil, auren kashe wuta, auren ya cika rukuninsa da sharɗinsa ga baki ɗaya, amma manufansa din ya halasta mu da wani, ba su ce maka batil ba, sai su ce maka mene? Fasid. An gane? Wa in atat tahrimu fi nafsil amal, idan haramci ya koma ma ainihin zatin ibada, au sharɗi ko ya koma ma sharaɗin, fa zu fasadin wa khalal, sai ka ce wannan aiki ɓatacce ne. Yanzu a ƙarshen wannan suke saɓanin matsalan mutum sai ya sallah a gidan ƙwace, gidan wani ne ya ƙwace masa ko filin wani ya ƙwace, sai kuma ya sallah a ciki. Mas'alatu infikakul jiha. Idan aka ce ku ɗauka da inda muke kwacewa ma wani muka yi, to duk wani motsi da muke haramun ne muke a ciki. To sai kuma mutum ya tashi ya sallah, ita kanta wadda tasarrufin sallan da yake ita ce ibada, ita ce kuma haramun. An gane ko? To ya hukunci wani sallan? Wannan su ce maka ɓataccen sallah ne, saboda ba za a yi haramun ya zama ko ta zama kuma ibada. Lokacin da kake tasarrufi da duke kayan da ba naka ba, ai haramun kake. To yanzu gida ne kake ka zauna ka shiga, duk ɗaga kafa da kai tako da wani motsi da kai na amfani a gidan haramun ne, saboda na ƙwace ne. To sai zaman kai sallah kuma ta azhur, ai ka kana amfana da gidan ne. To wannan sallah ita ce haramun ne kuma ibada. To ta yi ko bata yi ba? Da haka wani suna ganin sallah ma ita ma kanta bata yi ba, haramun ne. An gane ko? Ma suna ganin ɓatacce sallah ne. Ko kuma mutum ya alwala da kofin zinari ko da ruwan ƙwace na sata. To an sasse irin waɗannan, tunda kun ga haramcin ba ya koma ma sharaɗin sallah ba ne ko zatinta, to sai su ce ma sallah ta yi, amma abin da yake haramun ɗinsa na nan. Ka gane kayan ruwan alwalar da ya da kace da ruwan ƙwace, ka gabe ko ba sallar bace zatinta haramun, sannan ba sharaɗin sallar ba ne bai cika ba. Ka gane ko? To ba su ce maka wannan sallar fasida ba, sai su ce maka sallah sahihiya ce, amma haramcin sa na nan. Ka misali mutum yana cikin sallah kawai ya sata, ina yin ruku wai wani faɗo da aka je sujida sai ɗan damu ke ta kashe sata a jiya ci gaba da sallarsa. Kaga abin da yayi ba zatin sallah ba ne, ba kuma zai koma ma zatin sallar ba, ba kuma zai koma ya taɓa sharɗi ba. To sallarsa sahihiya ne, amma abin da yayi haramun. An gane? An fahimta? Ko ya je alwala da kofin zinari. An fahimta? To amma da kuma zai sallah da tufafin alhariri fa, sallarsa ta yi? Sallarsa ba ta yi ba, saboda yanzu wannan halal a ina aka same? A sharaɗi, domin rufe al'aura a sallah menene? Sharaɗi ne. Sai a ce wannan sallar ɓatacciya ne. To amma idan da rigarsa ta auduga ne zalla, amma hular kansa ta zinare ne, ta alhariri ne, siliki ne, ya sallah, ya matsayin sallarsa? Eh? Sallarsa ta yi, amma dai ya yi haramun. An gane ko? Saboda hula a kansa ba sharɗi ba ne sallah ba, kuma ita bace sallarsa. An gane ko? Dan zai iya ma cire ta ko ya ci gaba da sallarsa. To shine wa in atat tahrimu fi nafsil amal, in haramcin abu a nafsil amal ne, au shartihi, ko a sharɗinsa, to shi ake ce fa zu fasadin wa khalal. Kenan ba a nafsil amal din ba ne ko nafsil shart ba ne, ba za a ce ya ɓaci ba. Wa mutlifu mu'udhihi laysa yadmanu ba'da ad-difa'i billati hiya ahsanu. Wannan shine ad-difa'u shar'i, daf'u sa'il, in ji fuqaha'u ada ɗan lodin yanzu ce da larabci ad-difa'u shar'i, da turanci mene? Self defense, kare kai. Wa mutlifu mu'udhihi laysa yadmanu, wanda ya hallakar da abin da zai cutar da shi. Mutlifu batarwa, wanda ya batar ko ya hallakar da mu'udhihi, abin da zai cutar da shi. Laysa yadmanu, ba zai biya ba, la damana lahu. An gane ko? Ko da a bacci ke misali mutum na gingidi, ka zo ka ɗinci ayan nan zai taɓa amfani. Allah ɗan kora. Ɗan kora. Wa mutlifu mu'udhihi laysa yadmanu, amma fa yaushe? Ba'da difa'i billati hiya ahsanu, bayan mutum ya kare kansa da abin da yake ahsan. To turka shi wannan ya dan faɗi maka ɗaya daga cikin sharɗan addifa'ul shar'i. Kenan idan mutum ya yo kanka Da faskare kai ba ka ɗauki bindiga ba, ka ce za ka kare kanka. Idan yau kanka takobi, ba ka ɗauki bindiga ba, kai ma sai ka ɗauki takobi. In so samu ne ka, in akwai gurin za ka ruga ka je ka fake ko police station ko ka ihu a za ka kawo maka hari shi kariya shi kenan. An gane ko? To idan duk ka cika sharuɗa billati a hasan ka kare kanka wajen kare kanka make banza ka make hohi ba biya. Eh, eh, kama sai ka harba mai kibiyan mana. Wannan ma ne nesa ba sai ka ruga wani guri ka ɓoye gindi ce ba. Ka kira police, ka kira 119. 119 wani ta Najeriya? Eh? Sai ka ce su ciwo bashi za ka biya ga kanan guri ka zo. Ka gane ko? Ka zo wucewa kawai kare kawo ma cizo. Dama da isan ka make banza. Ka gane ko? Ba ko sisi ba ka biya ba. An gane? Wa mutlifu mu'udhi laysa yadmanu, amma fa ba'da difa'i billati hiya ahsanu, bayan kare kanshi da abin da shi fi dacewa. Ka wani baitin da daɗi fa. Eh, me ma ce baitin? Wa mutlif mene wa mutlifu mu'udhi laysa yadmanu ba'da difa'i billati hiya ahsanu. Kada za ku tambaya ko alƙa rubuta mana tambayar shi. To ga wata ka'ida amma ta usuli ce. Wa an tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Al ma'arifa wannan ko? Ba din an gaji ba. Ni kuma ban jin yi. Da mun yi lecture akan al. Amma na gaji. Kuma kun gaji. Al, kun ga wannan al, alif wallam tufidul kullu fil umum, tana fa'idatar da bai ɗaya gaba ki ɗaya a umumi, ma'ana wai tana ga cikin alfazul umum. A ina? Fil jam'i, idan ta shiga jam'i, in dai jam'i abu jam'i ne, alif da lam ta shige shi, ya zama min alfazul umum, amun ne, amma ba bi zati ba, ba ka irin su kullu su jami'un ba, an gane ko su ɗurrun ba, an gane? To wannan amun ne fi zati. Amma alimun kana sa mai al ya zama al'alim, al ɗin shine ta dalilin waninsa shine al ya zama amun. Haka rijalun, kun ga jam'i ne, kana ƙara alif da lam ka zama ar-rijalu ya zama amun. An gane ko? Yayi umumi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, nisa'un sai ka sa al sai ya zama an-nisa'u. To umumi ne nan. Duk wanda yake da sunan rijalu ne shi rajulu ne, ba a ce mu ko mutum rajulu sai ya balaga ake ce mai rajulu, to ya shiga cikin nan. To shi qawwamun ne 'ala nisa. Me ma'anan qawwamun? Yawwa, tsayayye. Mazaje su ne tsayayyu akan mata, su za su kula su tsare su, ba ko mukami ba ne ba tana ce ai ta mata mu ci tun kun ga kun ja zan miƙe. Shi ba bambancin shari'ar musulunci ta zo daga Allah da ta ɗan adam ta son zuciya, akwai haka ne tsakaninsu. Kusan abin da ke bala'in cutar mutane, akwai wasu abubuwa ba su da furuƙul fiqhiyya, ba san al-furuqul fiqhiyya. Shi shugabanci a musulunci nauyi ne a wajen ɗan adam, mutumin yau, musamman ɗan duniyan yau. Shi kuma mai rigiman tun da asali ne kenan. Mu da muke kallon shi mukami, ai mu da muke kallon shi nauyi, sai mu ce to mace ba gurin ɗaukan ta ba ne, ya mata nauyi, ita abin tausayi ne. Su kuma suke kallon sa mukami ne, sai su ma mata suna da haƙƙi a ba su. An gane ko? Da su ko matan sai su ruɗu, ita ma kan ta ce mata haka. Amma da sun yadda abin da Allah ya yarda da shi, za su gane su ba ahalin ba ne, ƙarfi ne.
Ƙarfi kuma ana ɗaura ma wanda zai iya ne. Tuni wani mawaƙin Hausa ya gano haka. Wani mawaƙi da ake ce Sani Sabulu, Allah ya ji kansa, ya ce kayan amale a ɗa ne ke ɗauka. Aka ce wannan kaya ne na amale, raƙumi kenan ko? To wanda zai iya ɗauka ɗansa ne. Ya ce na ji masu gaddama sun ce a'a. Da ya zabura sai ya kasa tashi. Ya ce ma ko da an ka tashi ba a tai da shi ba, ya durƙushe. Abin da ke so ku fahimta da mazanmu da matanmu, shi musulunci addini ne daga Allah. Allah kuma shi ne mahaliccin mai capacity, sannan uwar gida mai quality, sannan uwar gida mai quantity da quality da identity. An gane ko? To wani shine bambancin musulunci da sauransu. To amma kun ga aka ce ar-rijal, wannan al na ɗaukar ɗawainiyar mata, amma da za a fita daga jinsi a kalli ɗaya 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 ɗaya, ai ka san wata mata mace ta fi ka. Ummu na Aisha ta fi ka, ta fi kakanka ba. An gane ko? To kaga ba haka ake ba kenan, rashin sanin iya fasara ne kenan. An fahimta? In a kai ka san akwai wata mata ta fi ka, in ƙarfin ne ma ta fi ka, in jajircewa ne ta fi ka, in iya riƙe gida ne sai ta iya fi ka. An gane ko? To amma ba haka ake ne, jinsi ne. Duk a mata 100 an samu ɗaya ta iya riƙewa, wannan ba ma'auni ba ne. Ai Bilkisu ma ta yi ƙwarai. To ina irin Bilkisu cikin ku? Guda nawa ne? Ko ma da Bilkisu da aka barta a ƙarshe ba miƙa kai dai ba? To namiji na miƙa kai ne? Shi ne ai. Rijal qawwamun 'ala nisa. Ta miƙa dai ba yaƙi ba komai. An gane ko? To Allah ya fahimtar da mu. To duk abin da an sa masa al-mufradi ne ko jam'i, to ya zama min alfazul umum. Duk ɗaiɗaikun abubuwa sun shiga ciki. Ita al, akwai al aljinsiyya, istigraqil jinsi, ta istigraqil jins. Akwai al al-ahadiyya. Ahad ɗin nan akwai al-ahad dhihni, akwai al-ahad dhikri. Ahad dhikri shine lafazin yana da ambato a baya, aka ƙara maimaita shi da al. Wannan al ɗin ba ta umumi ba ne, ta ahad ne, ma'ana abin na da ni na da ambato, zamanin da yake da shi na ambato. Ka misali, inna arsalna ila fir'auna rasulan ko? Illa inna arsalna ilaykum rasulan kama arsalna ila fir'auna rasulan. Kun ga na kira ne wannan, na kiran litta'azim, wani manzo mai girman daraja. In an ambace shi a na kira, aka zo aka ambace shi da al, to duk abu ɗaya ne. An gane ku? Amma idan an maimaita shi a na kira, to ba abu ɗaya ba ne. In an maimaita shi da al, abu ɗaya ne. Inna ma'al usri yusra, al usr, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kun ga al usr nan an maimaita shi amma duka da al, to abu ɗaya ne. Shi kuma yusran, tunda an maimaita shi da an kira, to abu ba ɗaya ba ne, daban-daban ne. An gane ko? To amma idan abu bai da ahad kuma aka ambace shi da alif da lam, ba al istigraqil jinsi ba, to wannan ana ce mai al ahadiyya az-zihniyya. An gane ko? Wanda yake a ƙwaƙwalwa ka san shi, ba yana nufin listigraqil jinsi ba ne. Ta misali, annabi Yaqub yake ce ma ƴaƴansa, wa akhafu an ya'kulahu az-dhi'ib, ina jin tsoron az-dhi'ib, abin da ake ce ma kerkeci, shine ma'ana haka. Kada abin nan da ake ce ma az-dhi'ib, wanda kowa ya san shi a kwakwalwarsa ana ce mai az-dhi'ib, ya ci shi. An gane ko? Kun ga wannan al din ba al ba ne listigraqil jinsi, to duk wani jinsin dhi'ib ya zo ci shi. An gane ko? Wannan al din al'ahadiyya ne. Ahad din shine abin da aka sani, amma a ina ba an ambace shi a baya ba ne, a kwakwalwar kowa ya san shi, ana ce mai azib, bai san shi bi ta'ayin ba. Inni ne ko wa khafu, wa khafu ne ko wa khafu an ya'kulahu dhi'ib. In ka zo fasara, an ka san wannan al din, sai ka ce ina jin tsoron ka abin nan da ake ce ma dhi'ibu ya ci shi ba.
Ba ka zo ka ce ina jin tsoron kar kuran nan ta ci shi, to an san kuran kenan. Ka gane ko? Ba kuma za a ce ba ka ce ina jin tsoron kada kura ta ci shi ba. A'a, baka fasara al ɗin ba kenan. Ina jin tsoron abin nan da ake ce ma zi'ibu ya ci shi. An gane? Akwai kuma al da ake ce ma al alhadariya. Wannan fa ina faɗi muku wata zakira ne ta shekara 20 da wani abu. Lokacin ina tashin koyon nahawu. Ka an bar karatu. Al alhadariya, wai al ta yanzu. Kamar da Qur'ani ya ce al yawma akmaltu lakum, al ɗin nan yau, yau wannan yau din da muke ciki. A wancan lokacin al yawma, wannan yau din hadir, akmaltu lakum dinakum. Shikenan an gama. An gane ko? An fahimta? Mu je gaba. Wa al tufidul kullu fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Sai wannan kiratu ko? Wannan kiratu fi siyaqi, wannan kiratu fi siyaqin nafi tu'til umuma aw siyaqan nahyi. An nakirat, nakirori. An gane ko? Me nakira? Eh? Diddal ma'arifa. To me diddal ma'arifa din? Nakira. Me ma'anar nakira da Hausa? Abin da ba a sani ba. Na shaƙe da aya. Aya dangin goro ne. Tunda ina magana barin ba ayan nan. Mai Annabi Ibrahim ya ce bakinsa? Qala salamun, qala salamun qaumun munkarun. Ana kiran kenan. Maraba da mutanen da ba a san su ba. Shine munkar. An gane ko? Ko a shari'a aka ce ko wani munkar ne shar'an, abin shari'a bata san shi ba. Me ma'ana bata san shi ba? Bata yarda da shi ba. Shine munkar. Annabi Suleiman a ganin Bilkis ya ce nakiru la arsha. Ku maida mata da gadonta na kira. Kun ga ma'arifa ne, sananne ne, ce to nakiru la. Ku canza mata, ku mai da shi na kira. Da aka ayar ta zo ma sai aka ce a haka za, to zai fasara wannan? A haka za arshuki? Sai ta ce ka annahu hu. To me ka a haka za arshiki? Sai ce na'am.
Haka gadon ke yake?
Eh? A'a. A haka za, wannan kafin din za'ida ne. Kamar yadda Suyuɗi ke faɗi a a haka za arshiki, a haza arshiki, wannan gadonki ne? Sai ce ka annahu, kamar dai shi. Amma da tashbihi aka sai ta i. A haka za arshiki, shin haka gadonki? Sai ta i, haka yake. Amma ka ta ce ba. Amma ai an nakara shi. Sai aka ce a haza arshiki, sai aka ce a haka za arshiki, ka annahu hu. Billahi la ilaha illa huwa, kamar shi. Shi ne ka anna. Ai, da Allah ya sa ni malamin tafsiri ne, ina fasara man Qur'ani sai ku riƙa jin daɗin yadda yake. Ya ku riƙa ɗanɗanan, to amma ne ba malamin tafsiri ba ne. Sai ko? Ai ka ce wa'azin ƙasa Alhaji. Ai ba minbari aka ba, nan ilimi ba ke da malamai ake tattaunawa ba, ku malamai ne ba. To wanne kiratu na kira?
An gane ko? Shine abin da ba a sani ba ko? In a Larabci ne kishiyar ma'arifa. Ma'arifa kala nawa ne? Shida ne ko? Eh? Bakwai ne ko? Ma'arifa bakwai ne. To abin da ba ma'arifa ba shine na kira. Imam al-Hattab ya kawo a cikin mukaddimansa, an yi mafarki da Sibawi, ba shi ba ne uban yan nahawu? Aka ce man Sibawi, ka haɗu da Allah, ya ka samu Allah? Ce wallahi an gafarta mun. To me dalili? Ya ce saboda na ce Allahu ismullahi al-azam shine a'raful ma'arifa. A'raful ma'arifa Allah. Duk wani sananne ba wanda ya kai sanuwan Allah, shine a'raful ma'arifa. An gane ko? To shine na kira. To diddin shi abu ya zo a na kira babu in kore magana ɗaya kenan. To wannan tu'tal umum, to ana ba shi umumi, sai ka ce an na kira fi siyaqin nafi ya ummu, shi ne ka'idan. To wannan ka'ida ce usuliya ko ka'ida fiqhiyya? Usuliya ce, ba fiqh ba ne, ba aikin adam take da alaka da shi ba, ka'ida ce ta dalili. An nakira fi siyaqin nafi ya ummu, yana ba da umumi. Misali, Allah wanda sarki ce malakum min ilahin ghairu, malakum min ilahin, ilahin kun gani kira ne a siyaƙin mene? Korewa. Malakum an kore, min ilahin ghairu, kwata kwata ba ku da wani abun bauta da ba Allah ba. An gane ko? Kun gane kira ne a siyaƙin mene? Nafi. To ya ummu, ma lakum min ilahin, ba ku da wani ilah. Shi yasa malaman al-irabi a nan za su maka wannan min din za'ida ce ta'kidin nafi, na a ƙarfafa korewan ko ta babu wani abun bauta. Eh, ba ta tab'idi hawa mun nan gurin. Kaga min din na kira a siyaq na hani, shi ma ya ummu. Ka faɗin Allah madauki sarki, wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, ilahan akhar, kun ga na kira ne a koro maganin mene? Hani, la tad'u. To wannan ila ahada a wani siyaki ne a koro nan? Hani. An gane? Wani masajid la fala tad'u, hani. Ahada na kira a siyakin, to ta ummu, ta ummu. Ta ga la da'ata li ahadin fi ma'asiyatil khaliq, la ta'ata li makhluqin. Wannan makhluqin menene? Na kira a siyakin mene? Nafi. Yufidu madha? Al-umum. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gada. Li shay'in na kira fi siyakin mene? To kenan koma menene, kada ka ce masa zaka yi. Ai next year zan nemi masters, zan nemi PhD, next year zan aure, next year zan je kaza. Sai illa an taqula insha Allah, illa an yasha Allah. An gane ko? Kace man gyara mana, ina karatu zaka haska ni. To mu je baitin kaza. Kaza kaman wa ma tufidani ma'an kullal umumi ya ukhayya fasma'a. Ya ukhayya, hadha tasghir li akhi, ya akhi isma' ماذا الحسن فحسن أولئك رفيقا. Waɗannan su ne abokan zama mafi kyau. Sai wa kuma abotaka da waɗannan ya kyautata. Akwai abin da ke nema ban samu ba. In cika da fata? In cika sa? Lalle to ya gini ka ji Hausa wallahi tallahi. Za mu samu wata bahaushe a makala. In kuma akwai wata ta hango nan ya gini shi kenan. Eh? Eh? To ware fasara mu ji. Yawo shi kenan na samu wani gizo. Anya ware ba ni na fasara wanda ka ji ba. Ware yana ganin ai hasuna fi'ili irin wannan fi'ilin sulasi da aka gina shi akan fa'ula yana babun ni'ima ne. An gane ku babun ni'ima da bisa ba ku a nahu ba.
Wa hasuna ulaika rafiqa, madalla da kasance waɗannan abokai. Madalla a ce kana cikin nabiyina wa siddiqina wa shuhada, ce su ne abokan zaman ka, ai kai ko shar madalla. An gane ko? Ai kai amiru ne. To gashi zo a baka aya, in kuma ka rena marena kaɗan, ai ɓarawo ne. Amma kai wallahi tallahi mustashar ne haƙiƙi. Ai zan riƙa ajiye kusa da ni dai. Anta minal muqarrabi ne, kai kyauta kamata mu tashi. Dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. To du'a na alfaz ne na umum. Shine muje me baiti ce kazaka man wa ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fatufidani ma'an kullal umumi ya ukhayya fasma'a. Wa mithluhu al-mufrad idh yudafu fafhamu di tarshid ma yudafu. Wa mithluhu, misalin abin da ke fa'idan duk da umumi kenan, dai muna usulul fiqi ne yanzu. Misalin abin da suke fa'idantar da umumi shine al-mufrad, lafazi tilo, idh yudafu, a lokacin da aka idafarsa, ana yin idafansa to ya fa'idantar da mene? Umumi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'matu mufrad ne, aka idafanta zuwa ga rabbika, kaga ma'arifa ne shi ma bil idafa. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To wannan ni'matu da aka idafanta zuwa ga rabbika tufidul umum. An gane? Ni'iman yin ka mutum ni'ima ne, bai yi ka dabba ba, jaki a daji a hannun talaka a ƙauye. Ya yi ka kuma musulmi ni'ima ne, ya yi ka a Najeriya ni'ima ne, ko ni'ima ne? Ya yi ka ɗalibin ilimi mai bin sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raya ka shekara wajen 18, 20, aka fara budurwa ba in ko ya yi ka kana koyon addinin musulunci. Duk wani ni'imomi ne ga su duk su shiga cikin nan. Fa haddith, to alhamdulillah, na gode mu Allah, yanzu mata na biyu da yaya tara, ni'ima ce ko na ubangijin ka. Fa haddith, alhamdulillah, yanzu ni limami ne, alhamdulillah, ni yanzu malami ne, lecturer, alhamdulillah, ni yanzu associate professor ne, alhamdulillah, ni ni'ima ne. Fa amma bi ni'imati rabbika haddith. Kada ka ce malam ina dalilin ka na wannan kuri, ta ba kuri ba ne. Fa amma bi ni'imati rabbika ne fa haddith. An gane? Shine wa mithluhu al-mufradu idh yudafu. Yace fafham, ka fahimta. Me za ka fahimta? Ina maf'ulin fafham? Eh? Ma yudafu shine maf'ulin bi. Fafham, abin da ake so kawai ka fahimci ma yudafu, abin da ake idafan. Ga addu'a ta nan gare ka, huditar rushd, Allah ya shirya da ka shirya. Subhanallazi asra bi abdihi, bi abdihi, abdihi. Kun ga mufrad ne aka idafa shi ko? Abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. An gane? To kun ga duk mufradi ne. Ya ibadi, ya ku bayina. Wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu ash-shuruti wal mawani' tarta. Kuma sannan ba ta al'ada, al'ada ma ne, to sallah sai ta cika, sai a samu cikakken sallah da cikakken hukuncinta. Amma ga sharaɗi an samu an yi alwala, amma kuma sai al'ada ta zo, mani ya zo, to hukunci la yatim. An gane ko? Ga mutum ya yi ƙoƙari ya tara kuɗinsa ya kai nisabi, wannan ba ƙoƙarinsa ba ne, daga Allah ne. Ya tara kuɗinsa 'yan miliyoyi, ga kuma shekara ya kewayo musu, kun ga an samu sharɗi, sai dai kuma ana bin shi ɗan banzan bashi da ya haɗe duka miliyoyin, ko kuma abin da ya rage bashin bai kai nisabi ba, to sai a ce wannan zakka bata wajaba akan shi ba, saboda mene? Ba akwai mane, shine bashi. Amma idan aka samu ga nisabi, ga sharaɗi, shekara ta kewayo, kuma wal mawani'u tartafe ai tantafi, an gane ko? Ba abun sa bashin ko sisi, to yanzu hukunci sai ya cika. An fahimta? Wala yatimul hukmu hatta tajtami kullu shurut.
Duk sharɗoɗi sun cika, wal mawani tartafi, duk kuma babu mani. An gane ko? Wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Wa man ata bima alayhi min amal qad istahaqqa ma lahu ala al-amal. Wa man ata, wanda ya zo da bima alaihi, abin da ya wajaba a kansa, min amalin, na aiki da aka daura masa, qad istahaqqa ma lahu min al-amal, ya cancanci ma lahu alal amal, abin da yake da shi na haƙƙi akan wannan aikin. Yanzu ina gama muku dauran nan, ka gane ko? To na zo da abin da ma alayya min amal. Yanzu na ci ɗan kuɗaɗen ku da aka ansa inda kaso na a ciki. Wadda ke duk ku ciye 2,000 ku a abinci da ruwa. An gane ko? Kana gama aikinka na wata ka ci albashi. Abin da aka ɗaura maka da aiki kana gama to ka ci kuɗin. Shine wa man atabi ma alaihi min amal qad istahaqqa ma lahu alal amal.